من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda da ikonsa da yardarsa da falalarsa dukkan abin da ake buƙata yake tabbatuwa. Muna godiya gare shi, muna jaddada salati ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fata wannan zama da za mu yi a wannan masallaci mai albarka na Annur da ke babban birnin tarayya Abuja ya zama zama mai albarka wanda zai haifar da alkhairai masu yawa. ‘Yan uwa, kamar yadda aka sanar, maudu'in tattaunawarmu a yau shine wato tsarin kasuwanci da tattalin arziki na halal, ina aka kwana a Najeriya. Idan ba mu manta ba, a ranar 27 ko da 8, ranar 27 ga watan Oktoba a shekarar da ta gabata, aka shirya cewa a Najeriya za a ƙaddamar da wani babban tsari na haɓaka tattalin arziki bisa tsarin halal a Najeriya, Nigeria National Halal Economy Strategy Framework, wanda a wancan lokacin har wato manya-manyan masana da kuma jagorori na harkar kasuwanci a sassa daban-daban na duniya sun riga sun iso Najeriya saboda wannan gabatarwa, saboda wannan kaddamarwa, daga Turkiya, daga babban bankin musulunci na duniya, Islamic Development Bank, daga ƙasar Saudi Arabia da sauran ƙasashe na duniya. An gama shiryawa akan za a yi washe gari, sai cikin dare kawai kwatsam aka samu labari cewa waɗansu waɗanda suke jin ba sa son ci gaban abin da duk yake da alaƙa da musulunci sun shiga sun fita, sun yi kutun kutun, sun yi kutun gwila, sun dakatar da wannan abu, kuma har ya zama ba za a yi shi ba. Muka zo wannan masallaci muka yi bayani dangane da inda aka fito game da al'amarin da muhimmancinsa ga tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya, da yadda zai taimaka wa ci gaban ƙasa da tattalin arzikin ƙasa da samar da ayyukan yi da faɗaɗa harkar fitar da kayayyakin Najeriya da samar da ayyukan yi da magance matsalar raɗaɗin talauci da rashin aikin yi da dai sauran abubuwa muhimmai wanda aka yi magana a kansu bayan alaƙarsa da rayuwar musulmi, wanda yake shi musulmi a wajensa bai mu'amala da wani abu na ci ko na sawa ko na wata mu'amala sai abin da yake halal, wanda shine babban abin da Ƙur'aninsa da sunnansa suka lizimta masa. Mun yi wannan bayani kuma muka nuna muhimmancin kowane musulmi da kuma kowane ɗan ƙasa ya tsaya ya yi karatu, ya yi bincike, ya gane wannan al'amari, kuma ya ba da gudumawarsa mai tsoka wajen tabbato wannan al'amari. Alhamdulillahi, bayan dai abin da zai faru ya faru, a yau ranar 5 ga watan 2 a wato shekara ta 2026 a kalandan Bature, sai gashi alhamdulillahi a yau an ƙaddamar da wannan al'amari bayan masu shiga da fice sun yi, kuma a yau ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa a cikin fadar wato gwamnatin ƙasa an ƙaddamar da wannan tare da halartar ƙwararru daga sassa daban-daban na duniya, daga Turkiyar, daga Saudi Arabian, har ma daga embassy na Faransa, saboda magana ake yi ta abin da ta shafi tattalin arziki, magana ake yi ta abin da ya shafi wato ci da mu'amalantar abin da yake na halal mai lafiya, mai inganta lafiyar jiki da tsare mutum daga illoli daban-daban. Da haka dai a yau an yi, alhamdulillahi, kuma ya samu halarta na waɗanda abin ya shafa, waɗanda ake cewa masu hannu, masu wato ruwa da tsaki, stakeholders a cikin wannan al'amari, daga babban bankin wato gina masana'antu, Bank of Industry, daga wato hukumar da take kula da fitar da kayayyaki daga Nigeria, Export Promotion Council, da dai sauran waɗanda abun ya shafa, duka sun je sun ba da haɗin kansu. Kuma babban abun ban sha'awa shine hatta ita Wato minista ta abin da ya shafi masana'antu da kasuwanci a ƙasa, ita ma wacce ke ba musulma ba ce, amma ita ma ta je ta sa ta magomashinta, ta gane muhimmancin wannan al'amari. Magana ake na daloli, biliyoyin ko tiriliyoyin daloli da Najeriya za ta iya shiga ita ma ta samu ta yi amfani da su wajen haɓaka tattalin arzikinta. Alhamdulillahi, an cimma wannan, amma aiki bai ƙare ba, saboda 'yan ƙasa ba su san me a ciki ba, ba su san amfaninsa ba, ba su san sassansa da ɓangarorinsa ba, ba su san hanyoyin da za su bi su amfana da shi ba. Meye ne gudumawansa a tattalin arziki? Meye alaƙarsa da haɓaka kasuwanci da masana'antu? Meye alaƙarsa da addinin Musulmi? Meye alaƙarsa da harkar lafiyarmu? Meye alaƙarsa da magance talauci? Meye alaƙarsa da haɓaka tattalin arziki? Meye alaƙarsa da kyautata alaƙar Najeriya da sauran sassa na duniya? Meye alaƙarsa da bunƙasa ƙananan masana'antu? Meye alaƙarsa da jihohinmu na arewa ko na kudu a babin gina tattalin arzikinsu? Wannan na daga cikin tambayoyin da ya kamata a ce mu yi. Sannan me illar rashinsa? Damammaki nawa suke ga 'yan kasuwa masu sa hannun jari? Damammaki nawa suke ga manoma da suke cikin ƙasarmu? Damammaki nawa suke daga cikin waɗanda suke yin kiwo da waɗanda suke fara kasuwanci ƙanana da manya? Ina ganin muna da buƙatar mu san wannan. Wani hanyoyi kuma za mu bi mu bunƙasa shi? Kuma a daidai lokacin da wannan al'amarin ya zo, mu da muka ce abun sunansa halal, da ka ji dai halal ko ba komai daga Musulunci ya faru, ko da bai tsaya a cikin amfanin musulmai kaɗai ba, ta ina musulman za su amfana da shi? Bari in ba da misali guda ɗaya kafin in kira Profesa Ahmad Bello Dogarawa ya mana bayanin ma menene ake nufi da wannan halal industry ɗin. A halin yanzu abinda ko da a strategy ake magana shine kashi 88 bisa ɗari na abin da ya shafi harkar kiwo, livestock ko kayan dabbobi da na ni'ima wanda muke amfani da su, wajen da ake samar da su a arewacin Najeriya ne, kashi 88 bisa ɗari. Don haka abin da ya shafi harkar noma da kiwo ai kayan arewacin Najeriya ne, jihohin da suka shafi Kano da Jigawa da Sokoto da Borno da Gombe da Kebbi da Yobe da sauransu. Na'am, wasu sassa ma suna da nasu abin da Allah ya hore musu. To amma kashi 88 kuma bisa ɗari na kamfanoni da suke sarrafa abinci da abin sha, food and beverages ko, su kuma a jiha guda ɗaya suke a kudancin Najeriya. In ka je ka bincika kuma su waye masu wannan kamfanonin. Ban san ko an fahimci saƙon da nake isarwa ba. Jiha guda ɗaya ita take mallake da kamfanoni kashi 88. Kuma an ce kowa ya ci, wa kulu washrabu, ko ba haka ba? To kaga kenan akwai aikin da muke da shi na yaya za mu yi mu gani mu ma mun shiga ciki. Allah ya mana muwafaka. Bari mu kira, tunda a cikin zaman namun Allah ya azarta mu da bujiman malamai guda uku, banda ni da nake magana. Ta can ta dama na ta ƙarshe akwai babban farfesa, Farfesa Ahmad Bello Dogarawa, masani, farfesan accounting kuma farfesan tsarin tattalin arziki na Musulunci, musamman abin da ya shafi Islamic finance. Sannan malamin fiƙihu, malamin addini, ƙwararre a fannoni daban-daban. Lokacin da ake ta magana akan tax law, tax reform, babu wanda Allah ya bayyana wajen bayani akan al'amarin kuma ya amfani da shi sosai kamar Profesa Ahmad Bello Dogara wajen wayar da kan al'umma. Profesa yana daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, kuma yana cikin jagorori akan harkar abin da ya shafi gudanar da harkar ilimin shari'a a tsarin banki da hada-hadar kuɗi ta zamani, Islamic Banking and Finance. Sai kuma shi limami ne daga cikin limamai a jami'ar ta ABU. Sai kuma babban malaminmu Profesa Muhammad Alhaji Abubakar daga jihar Borno, wanda shine babban limamin masallacin Indimi da yake Borno. Masu kallon Sunna TV ba sa buƙatar a musu bayani akan irin fashin baƙin ilimin fiƙihu da tafsirin Alkur'ani da yake yi. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma farfesa ne a tsangayar abin da ya shafi harkar shari'a a jami'ar wato Maiduguri, a University of Maiduguri. Allah ya saka da alkhairi. Kuma limami mai wa'azi, kuma shi ma ƙwararre akan abin da ya shafi harkar shari'a mai da alakanta da tattalin arzikin Musulunci. Sai kuma farfesa lauya, Farfesa Wato Professor Adam Muhammad Abubakar, wanda shi ma kuma masani ne, professor ne na harkar Islamic banking and finance ko Islamic finance, wato abin da ya shafi harkar Islamic finance zai tunda na riga na faɗe shi. Sannan kuma lauya ne, ba mai lauyewa ba, kuma masani wanda shi ma waɗanda suke kallon wato Sunna TV da kuma suke bibiyan social media za su ci gaba da ganin yadda yake baza capacity akan abin da ya shafi harkar dukiya da sarrafa ta a musulunci. To sai ni mai magana Abdullahi Abubakar Lamido, ni mai miƙa musu bututun magana. Professor Ahmad Bello Dogarawa, an ce halal economy strategy. Wai shi wannan halal economy ko halal industry ko halal market menene shi? What is it and what is in it for us? Menene shi, me ke kunshe a cikinsa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu girma, idan aka ce halal economy ko kuma tsarin kasuwanci ko tattalin arziki ko nema wanda yake na halal, ya shafi wani tsari ne ko wata hanya ta gudanar da kasuwanci da samar da abubuwan buƙata na yau da kullum, har ma da abubuwa na nishadi waɗanda suka cika ƙa'idoji na shari'ar musulunci kuma suka kuɓuta daga dukkan wani abu mai cutarwa, suka samar da yanayin da za a samu cikakken inganci da lafiya da nagarta, kuma ya zama babu wani abu na cutarwa ɓalo-ɓalo a cikinsu. Wannan shine a taƙaice abin da tsarin tattalin arziki ko kuma kasuwanci ko hada-hada bisa yanayi na halal ya kunsa. Ma'ana shi tsari ne, hanya ce, wani yanayi ne, waɗansu matakai ne da ake bi wajen samar da abubuwan da ake buƙata na yau da kullum, da suka hada da abinci da abin sha, al'amuran da suke da alaƙa da magunguna, abubuwan da ke da alaƙa da mayuka, wato mai sawa'un wanda ake sawa a fatar jiki ko wanda ake sawa gashi don ya laushi ya inganci, ko wanda ake shafawa jiki domin ya lafiya, da kuma abin da ya shafi harkan tattali na arziki da sauran abubuwa daban-daban waɗanda za a ji bayani kansu nan gaba kaɗan insha Allahu. Amma ya zama waɗannan abubuwa duka sun dace da tsarin musulunci, kuma babu wani abu na cutarwa ko haɗari a cikinsu face abin da ke da inganci da nagarta da cika da kammala. To shi wannan tsari tsari ne wanda yake kamar yadda masana ke siffanta shi, ba tsari ne da kawai yake kallon abin da yake na musulunci ba, a abu ne wanda yake shi duk abin da yake mai kyau, mai inganci, mai nagarta, matuƙar bai saba wa abin da yake tabbatacce a tsari a shari'ar musulunci ba, to ya shiga cikin wannan halal economy. Na san a cikin bayani za a tattauna game da ɓangarorinsa da kuma nau'o'insa. Abin da ya sa ake ƙarfafa wannan, saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya yi umarni da a nemi arziki ko kuma a nemi abinci, ya yi umarni da a kyautata wajen neman. Ya ce wa ajmilu fi talabi, ku kyautata wajen nema. To neman nan sai ba a takaita ba, amma sai aka kawo wasu ka'idoji guda biyu a ƙarshen hadithin. Sai ya ce wato khudhu ma halla wa da'u ma haruma, ku yi riko da abin da yake na halal, kun ga maganan halal ya shigo, sannan ku nisanci abin da yake na haram. To wannan yasa ake maganan halal economy, don ya zama na halal, amma ba zai cika ba sai ya zama nagartacce, ingantacce, cikakke, kammalalle, mai kima, wanda babu cutarwa a ciki. Wallahu alam.
To Allah ya saka da alkhairi, Professor Ahmad Bello Dogarawa. Kai tsaye ba kai sunkuye ba, bari mu koma zuwa ga Professor Adam Muhammad Abubakar. Professor, shi dai wannan gashi an mana bayanin menene shi, amma za mu so mu samu hoton me ya kunsa, me ke kaiwa ya komo a cikin wannan tsarin a duniya. Hasali ma Ita Najeriya da take so ta kutsa cikin wannan, wa ita kaɗai ce ta fara? Su waye suke cin moriyar wannan? Ƙasashen musulmi kaɗai ko kuma har wanda ba su ba? Farfesa, bismillah.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Shi wannan tsari na halal economy, ƙasashen musulmi su suka faɗaku shekaru kamar 50 zuwa 60 baya, suka ga cewa akwai buƙatar a sake kallo akan yanayin cimakar da muke gudanarwa, domin rayuwa ta zamani ta zo da abubuwa da yawa. Abubuwan da da kake iya ganinsa a fili halal ne, to yadda ake sarrafa shi ba lalle ba ne idan ya cika ka'idar halal ɗin. Wani abun ma yadda aka ɗaga shi, gashi dai misali halal ɗin ne in ka gan shi, amma ya aka ya tashi? Misali yanzu naman kaza da ake ci a duniya, yawanci ba kaza ba ce wacce ta tashi wacce aka saba ana kiwonta a gari ko a ƙauye. Kaza ce wacce aka yi kiwonta in industrial capacity, sannan kuma ya zama cewa ta yi undergoing wasu sinadarai da aka sa mata tun daga ƙyanƙyasar ƙwan har ya zuwa lokacin da ta girma da abin da take ci. Wannan abin da ta ci, shin halal ne ko ba halal ba ne? Da kuma wani lokacin za a kawo ta a yanke, yaya aka yanka ta? Wannan ya sanya ƙasashen musulmi suka faɗaku, suka fara binciken hanyoyin da za a bi a tabbatar da matakan da ake sarrafa abin da ake ci ko abin sha, food and beverages, ko kuma abubuwan da muke sha na magunguna, pharmaceuticals, ko kuma abubuwan da ma muke shafawa a jikinmu, mayuka da turaturka, cosmetics da makamantansu, da ma kuma wuraren da muke zuwa ko don tafiyar buɗe ido ko kuma tafiya ta larura. Dukkaninsu waɗannan ɓangarori ne da a yanzu tsarin halal economy ya haɗa su gaba ɗaya. To wannan ƙasashen musulmi musamman na GCC da kuma wanda suke ma'ana ƙasashen yankin tekun fasha ko yawa yankin Larabawa, da kuma ƙasashen musulmi musamman wanda suke yankin Asia, musamman South East Asia, ƙasashen Malaysia da Indonesia da sauran ƙasashe irin su Pakistan da Turkey, su ne suke leading akan yadda za a samar da tsarin. Amma fa ta ɓangare guda, waɗanda suke kawo abubuwan da ake sarrafawa na halal ɗin, to mafi yawansu ma ba ƙasashen musulmi ba ne. Wanda suke gaba-gaba ƙasashe ne irin su Brazil, irin su Netherlands da sauran ƙasashe su Faransa da Germany da Australia da ire-irensu, da China tana gaba-gaba cikin ƙasashen da suke producing kaya na halal. Wannan yake nuna cewa wannan tsarin tsari ne na tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata a matakai daban-daban na sarrafa abin da za a ci. Ba magana ba ce ta cewa wannan abun za a musuluntar da wani ɓangare ko kuma za a tilasta wa wani ɓangare wani abun daban. So don haka wannan tsarin a taƙaice shine yadda yake gudana a duniya, kuma musulmi suna haka ne don tabbatar da bin umarnin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya yi a matakai daban-daban wajen tabbatar da cewa sun ci abin da yake na halal.
Za mu zo kan wannan insha Allahu. Ma'ana dai ana maganar tattalin arziki da yake da alaƙa da dukkan ɓangarorin rayuwarmu. An yi maganar abinci, an yi maganar man shafawa da turarurruka, an yi maganar hatta wuraren zama da wuraren shaƙatawa, tunda ana maganar halal tourism, da kuma abin da ya shafi ma harkar kuɗi da sarrafa shi, duk suna cikin wannan ɓangarori ɗin. Da haka dai musulmi da suke duniya wanda sun kai aƙalla mutum biliyan 2, wajibi ne in za su ci su ci halal, in za su sa su sa halal, idan za su shafa su shafa halal, idan za su je su je wurin halal. To wannan ya sa sai ya zama a ƙoƙarinsu na kiyaye wannan halal ɗin akwai abubuwan da suke buƙata waɗanda suka dace da halal. Kuma Ƙur'ani ya yi magana akan halal, ya haɗa shi da tayyiban, halalan tayyiban, abin da yake na halal ne Allah ya halatta, sannan kuma ya kuɓuta daga cutarwa, yana da amfani, yana da tsari da inganci da nagarta. To wannan ya sa Sai bukatun musulmi, duk inda musulmi zai samu kansa, sai ya zama zai dinga neman ina zan samu abu na halal. Idan ya zo zai ci abinci, zai nemi abincin halal. In ya nemi wajen da zai zauna, ina ne wurin da ya dace da tsari na shari'a na halal. To su kuma waɗanda suke harkar kasuwanci sai suka ga wannan dama ce, wannan buƙata ce, abinda ake cewa demand. Kuma duk inda ake da buƙata, ake da demand, to ana buƙatan me? Ana buƙatan supply. Wherever there is a demand, there will always be a supply. Ko ba haka ba? Don haka sai ya zama shi demand ɗin asalinsa na musulmi ne, buƙatar ta musulmai ce, amma kuma kasuwa ta buɗe wa waɗanda suke shirye su samar da abin da ya dace da wannan buƙatar ta musulmi, musulmi ne su ko kuma ba musulmai ba. To saboda ana maganan abu na halal, to shi mai inganci ne, sai gashi kuma waɗanda su ma ba musulmi ba, ai su ma suna buƙatar abin da baya cutarwa. To sai ya zama buƙatar ba a ƙasashen musulmi kaɗai take ba, hatta ƙasashen da yake ba na musulmi ba, su ma suna neman waɗannan abubuwan da babu cutarwa a ciki. Wannan sai ya samar da wata kasuwa ta musamman ta kayayyaki da ake buƙata, wanda a yanzu ƙarfinta ya kai tiriliyoyin da ba su gaza 3 ba a kuɗin dalan Amurka ko wani abu makamancin wannan a duniya. Don haka dai wannan a taƙaice shine abun da ake magana na halal economy. Malam ya ambata mana ƙasashen da suke gaba. Na san in Profesa Dogarawa ya dawo, watakila zai ƙara bayani akan wannan, me suka hango. Kaji dai ƙasar Ingila tana gaba, kaji dai Thailand tana gaba, kaji dai China tana gaba, kaji dai Brazil ita tafi kowa fitar da nama wanda yake halalan tayyiban. Saboda me? Akai ƙasashen musulmi, akai Saudi Arabia, akai ina, akai UAE, akai da sauransu. Ina Najeriya a wannan babin? Ina raguna da shanu da awakin arewacin Najeriya a wannan babin? Ina fata an gane. Ina abubuwan da muke da su muke sarrafa su a wannan babin? Shin mu ma ba za mu iya kutsawa mu kai ba, Najeriyar mu ta samu wannan dalolin? Shine maganan da ake yi aka samar da strategin sa. Kafin mu ci gaba da wannan babi na tattalin arziki da sauransu, bari mu zo wajen malam profesa na shari'ar musulunci na fiƙihu, mu ji wai me yasa ne musulmi yake da kyau, me yasa ne mu musulmi muka damu muka ce sai halal, sai halal a ƙur'anance, a hadisance, a fiƙihance? Menene matsayin halal da kuma matsayin musulmin da ya yi sakaci da babin halal?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Kamar da ɗan uwa Dr. Lamido ya gabatar akan muhimmancin wannan zama a wannan masallaci mai albarka, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka cikin wannan zama. Wannan maudu'i ne mai faɗi, amma a taƙaice za a ɗauko. Babu shakka, musulunci babu abin da ya bari. Maganar ka ci halal, ka nemi halal, ka sa tufa halal, ba wani sabon abu ba ne a musulunci. Abin da ke sabo a ciki, kamar yadda Farfesa Adam ya fara ishara, abubuwa na zamani ne suka shigo mana. Da za ka je gona ka yi nomanka, ka girbe, ka zo ka dafa abincinka, ka je normal kasuwa ka sai kaya ka zo. Amma yanzu abin da za ka ci za a kawo maka daga America, abin da za ka ci za a kawo maka daga China, tufar da za ka sa za a kawo maka daga Brazil ko daga China ko daga Germany. Kuma galibi waɗanda suke waɗannan al'amura ba musulmi ne ba. Abin da kake sha wani sa'ili daga America ake kawowa, ko kuma a nan Najeriya ake sarrafa shi, amma waɗanda suke jibinta al'amarin ba musulmi ba ne. To sabbin abubuwa sun shigo na zamani. Saboda haka hatta bayanin musuluncin ya kamata a zamanantar da shi ta yadda mutane za su fahimta tare da zamani. Idan muka koma asali, wato ka'ida ta musulunci, Kur'ani shiriya ne ga abin da ya shafi al'amarin addini da kuma abin da ya shafi rayuwa. Kur'ani ba wai ya takaita ba ne kawai akan kai sallah, kai azumi, ka ba da zakka, kai aiki haji, kai zikiri a nan, ba nan kaɗai ya tsaya ba. Alaka tsakaninka da Allah, sannan kuma alaka tsakaninka da mutane, sannan kuma kai ma hakkinka na kanka, wa inna li jasadika alayka haqqan.
Wannan gangan jiki da Allah ta'ala ya halicce shi ya kawo ka duniya, gangar jikin na Allah ya danka gare ka a matsayin amana. Baka da iko ka cin da kaina ne, ni da kaina ne, ka ci abin da zai cutar da kai, ko ka kashe kanka, ko ka cutar da kanka, baka da wannan. Dole ka tafiyar da rayuwarka, gangar jikinka kamar yadda Allah ta'ala mahalicci, domin kai mallakar Allah ne. To sha sa baka da hakki ka sai da wani ɓangare na jikinka, saboda kai ba kai ne ka halicci kanka ba, Allah ne ya halicce ka, kuma ya ɗora ka akan wani tsari. Kamar yadda yake da mun tashi sallah, yanzu sallah magariba da muka yi raka uku muka yi, ba mu da zabi mu zo mu ci za mu yi raka guda biyu kacal, ko muna da wannan zabin? Muna da zabi mu ƙara rakawai su zama ta raka guda huɗu? Ba mu da wannan zabi. Ta yi mutum ya ce zai yi sallah magariba guda uku nan gaba ɗaya ba ta hiya a ciki, kuma ya sallame ya tafiyarsa. Kamar yadda Allah ta'ala ya tsara mana yadda za mu bauta masa, hakan nan ya tsara mana, kamar da nan uwa Professor Dogara ya kawo hadisi, me za mu nema, ta yaya za mu nema, abin da muka nema, me za mu ci, me ba za mu ci ba. Akwai abin da zai yi ka mallake shi amma ba zai yi ka ci shi ba, don yana cutar da kai. To sha sa ayoyin Alkur'ani suka yi magana a dunkule, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Anan ma Allah ta'ala ba da mu'minai kawai yake magana ba, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci daga abin da yake ban ƙasa na ababe da Allah ta'ala ya halicce su saboda ku, abin da yake halal. Allah ne ba da dama a ci. Halal shine mana abin da Allah ya ba da dama a ci, kuma tayyiban, mai tsarki, mai daɗi, wanda yake ba cutarwa, ba najasa ba ne, ba ƙazanta ba, ba dafi ba ne. Ta yiwu abin ya zama ba najasa ba ne amma yana cutarwa, an haramta maka, ba zai yi ka ci ba. Sai a wata ayar ya kira Allah ya ware mu'minai, ya yi ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ku waɗanda sun yi imani ku ci daga ɗaɗa dan abubuwan da muka arzuta ku. Anan Allah ta'ala bai matsaya a nan ba, hatta manzanni ba a ba su ba, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. To saboda haka a ci halal, a nemi halal, umurni ne ga annabawa manzanni, umurni ne Allah ta'ala ya baiwa mu'minai, umurni ne Allah ta'ala ya baiwa gama garin mutane gaba ɗaya. Saboda haka inda ka yarda kai bawon Allah ne, ka yarda kai musulmi ne, to dole ne ya zama na ka mika wuya ga umarnin Allah subhanahu wata'ala da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zama na duk abin da za ka nema, za ka ci, za ka sha, hatta tufar da za ka sa, turaren da za ka amfani da shi, mai da za ka yi amfani da shi, dole ka tabbatar da me aka sarrafa. Ta yi mai ne amma an sa wani ɓangare na alade a ciki. Saboda ka tabbatar da cewa abu ne wanda yake Allah bai haramta shi ba. Kuma ababen da Allah ta'ala ya haramta su, ta yi mutum ya ce komai haram, komai haram, ana takurawa mutane. Kuna jin irin waɗannan maganganu. Na farko ya kamata mu sani abin da ya shafi mu'amala, abin da ya shafi mu'amala, abin da Allah ya haramta, abubuwan da Allah ya haramta su ne kaɗan, abubuwan da Allah ya halatta su ne da yawa. To sha sa ma ake warewa abu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, waɗannan haramu ne, saura duk halal ne, ku je ku yi. Domin Allah ta'ala mai tausayi ne, mai jin ƙai ne. Allah ta'ala mai zai samu idan ya haramta maka mushi? Allah ta'ala mai zai samu idan ya haramta maka riba? Allah ta'ala mai zai samu idan ya haramta maka algussu cikin mu'amala? Innama harrama alaikum almaytata waddama wal maytata wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghayri Allah. Allah ya haramta naman alade, Allah ya haramta mushi, Allah ya haramta jini, Allah ya haramta dabbar da ba sunan Allah aka kama aka yanka ba. To idan muka dubi wata aya, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Allah ta'ala yake cewa Wannan Alkur'ani yana shiryar da mutane zuwa ga tafarki abin da ke shine mafi daidai. Tsare addini, in zama kana bin umarnin Allah, to an ka tsare addininka. Duk sanda Allah ya ce ayi baka yi ba, addininka yana cikin hatsari, domin baka bi umarnin Allah subhanahu wataala ba. Ko gurin aikinka, idan baka bi directive na oganka ba, director ko famsec ko commissioner ko minister ba, ba na jin zaka zauna lafiya wannan ministry. To saboda ka zama lafiyan addininka shine ka bi umarnin Allah subhanahu wataala. Kun ga ana an tsare addini. Sannan tsare rai, in ka ci mushe ka kamu da rashin lafiya, ka jefa rayuwa cikin matsala. In ka ci alade ka kamu da cuta, ko ka ci kare ka kamu da cuta, ka jefa rayuwarka cikin hatsari. To a nan kaga aka tsare rai. Sannan kuma a tsare hankali, aka ci kar a sha giya. Duk abin da yake zai bugar da kai, zai sa maye, ko giya ne ko ƙwaya ce, giya ce, ƙwaya ce, ko mecece aka hana ka. Ta yi mutum shi an takura masa, ba a takura maka ba, don amfaninka aka yi. Kar ka sha, hankalinka ya samu matsala. Sannan akwai tsare mutunci ta ababen nan da aka Allah haramta su. Ta yi misali yanzu mutum ya je ya sha giya da kuɗinsa, ya bugu, ya yi zage-zage, ya fada cikin kuta kwata, cikin ƙazanta. Inda bai sha ba, ba zai fada cikin wannan ba. Kun ga an tsare masa mutunci. Sannan akwai tsare dukiya. Ka je ka sayi giya da kuɗinka, abin da ba zai amfane ka ba, ba zai gina ma jiki ba, ka jefa kanka cikin bala'i. To saboda haka musulmi ya fahimci wannan yana da kyau. Allah ta'ala ya haramta, me yasa? Ko ka san hikima ko baka san hikima ba, an yi maka bayani, ba yi maka bayani ba, ka tabbatar da cewa Allah mai tausayi ne, mai jin ƙai ne. Allah ya yi ne don amfaninka, domin idan Allah ya haramta maka wannan abin, manzon Allah idan ya haramta, babu abin da za su ƙaru da shi. Allah samu dace.
To Allah ya saka da alkhairi. Mun dai ji daga malamai farfesoshi ga sunan guda uku. Yanzu za mu sake zuwa karo na biyu mu jera tambayoyi. A karo na biyun nan kuma zan faro daga shi Farfesa Adam. Amma kafin na masa tambaya, kada mu manta wancan karon a lokacin da muka yi bayani mun yi magana cewa wasu ne da sunan ƙin musulunci suka yi da'awar cewa wannan abun Islamizing ɗin Najeriya ne. Duk abin da aka tashi aka ce ya fito da sunan musulunci, sai a ce za a yi musuluntar da Najeriya. Idan aka ce mu saka a ba mu dama mu yi shari'ar musulunci a 1979 kamar da muka ma da misali a wancan karon, sai su ce Islamizing Nigeria. Da aka zo aka ce Najeriya za ta shiga OIC, aka ce they want to Islamize Nigeria. Aka zo aka ce kaza, aka ce za a yi shari'ar musulunci a shekara ta 2000, suka ce Islamizing Nigeria. Aka ce za a yi tsarin bankin musulunci, suka ce they want to Islamize Nigeria. A wannan lokacin fa duk ba wanda ya taba hana su. Lokacin da kuma aka zo aka ce za a yi wani abu wanda ya shafi addinin su ko kuma wanda amfaninsa a zahiri kamar nasu ne, tare da cewa duk waɗannan abubuwan da aka faɗa amfaninsa bai taƙaitu ga wanda suke wato musulmi ba. Misalin da yau mataimakin shugaban ƙasa ya faɗa a wajen gabatar da wancan al'amarin, yake cewa jihohi guda biyu, ya ce yana gwamna lokacin da suka je Saudi Arabia suka kai ziyara, suka je Islamic Development Bank, Islamic Development Bank, sai suka samu suka yi bincike wani jihohi ne a Najeriya suka fi amfanuwa da wato irin tallafin da Islamic Development Bank ke bayarwa. Sai suka samu jihohi guda biyu ne. Da Allah sai ku gaya mini wanne ne jihar su Profesa a ciki, wanne ne jihar su Profesa? Jihar Ebonyi da jihar Ekiti su ne jihohin kudu su ne suka fi mora. Saboda me? Sun ga abin da yake cikinsa. An zo an yi maganar sukuk, ko ba haka ba? A yanzu dai kowa, ko baka san me sukuk ba, in kana tafiya akan hanyar zuwa kaza zaka ga an rubuta sukuk. Wannan sukuk din kalma ce ta musulunci da tsarin bankin musulunci. Ina fata an gane, tsari ne da ya ginu kan aya da hadisi, kuma sai gashi nan ya magance mana matsaloli na harkar musamman tituna da ba mu da muke da ƙarancin su a Najeriya tun shekara ta 2017 har zuwa yanzu, kuma kullun yin sa ake yi. Ga kuma bankunan musulunci suna ta haɓaka. To wannan dai yana nan. Zan zo nan gaba in tambayi Farfesa Ahmad Bello Dogarawa, wai me yasa ne in abu ya shafi irin wannan, tare da cewa sauran sassan duniya suna karɓa, sai munan a ce a'a, kuma wani illa yake yi wa tattalin arzikin ƙasar, da kuma me yasa wato hanyoyin da za mu bi mu magance su. Amma dai yanzu Profesa, yau aka yi launching ɗin wannan strategy ɗin. Me a cikinsa? Me ya ƙunsa? Me yasa kuma ake da buƙatarsa? Me amfaninsa? Shin wannan yana nuna cewa daga yau shugaban ƙasar Najeriya ya koma da shi da mataimakinsa sun koma aikinsu shine su yi wa musulmi, su haɓaka tattalin arzikin musulmi, ko kuma yaya abun yake?
To, shi wannan halal strategy na Najeriya da aka yi launching yau, abin da ya kunsa tsara yadda Najeriya za ta shiga cikin sahun ƙasashen duniya da suke amfana da tattalin arzikin da kimarsa ya kai tiriliyan 7 da wani abu na dola, ba na naira ba. Tiriliyan, ko a naira ce kai dai ka san tiriliyan, in aka ce ka fassara sai dai ka ce malala gashin tinkiya makarar duniya lissafin yara. To ba a naira ba, na dola. To ita ma Najeriya ana sa tsammanin za ta shiga sahun ƙasashen da suke amfana da wannan tsarin. To amfanin kuma da za a samu ɓangarori ne guda biyu: akwai amfani na cikin gida, akwai amfani na ƙasar waje. Amfanin cikin gida shine na farko dai assasa shi kansa tsarin tattalin arzikin halal ɗin a Najeriya. Duk wanda ya ɗanyi tafiye-tafiye ƙasashen duniya ya san yadda ake kulawa da abin da kake ci. In ka shiga ko supermarket ne ko restaurant, kana neman abin da yake halal ne ko ba halal ba. Amma a Najeriya kawai dai in dai ka shiga ka samu, in ma wata vegetable soup aka zubo maka da omo da seafood da catfish da wane ne, duka haka za a hada a zuba maka, kai dai gardi gardin kawai ka damu da shi. Amma a sauran wurare ana bi a tsara a tabbatar da me kake ci. So don haka wannan launching din strategy zai sanya hukumomi da suke da alhakin samar da wannan tsare-tsaren su tabbatar cewa an tsara. Kai ma yanzu a matsayinka na ɗan Najeriya, in kana so ka ci abin da yake an tabbatar da cewa halalan tayyiban ne, to za ka iya dubawa ka ga an sanya logo na halal a jiki. Shikenan, an kwantar maka da hankali, ka san cewa wannan abin ya bi tsare-tsare da hanyoyin da ake bi don tabbatar da cewa wannan abin halal ne. Domin abubuwa da yawa da muke ci mun ɗauka cewa halal ne, to wasu ko halal ne, to kuma an shigar da haram a ciki, ko kuma halal ne amma ba tayyiban ba ne. Misali, yanzu in ka ɗauki irin madara da ake sayarwa ta gora, an sarrafa ta, ka ɗauka madarar nage daɗi 10 ce, a ciki an sanya wani sinadari watakila na gelatin. In kai baka sani ba, wannan gelatin ɗin a duniya inda aka fi samar da shi, an fi samunsa daga alade ne. Kaga yanzu ka sha madara nonon saniya da kuma me roman kitsan alade, ka ci halal gaba ɗaya. To ta ya za a ba a tantance? Sai da ire-iren waɗannan tsare-tsaren da hukumomi da ake ce musu halal certification bodies da za su tabbatar su bi kowanne kamfani da yake so ya samar da kaya na halal. Kai kuma a matsayinka na ɗan ƙasa mai ci, kawai buɗewa za ka yi ka gani, ka ga akwai wannan logo na halal ɗin na nagartaccen body ɗin da aka yadda ya yi, shikenan sai ka ci. To wannan ta ɓangaren 'yan ƙasa kenan. Na biyu kuma zai bunƙasa harkar tattalin arziki, musamman mu da muke arewa. Abinda ake magana na halal economy, mafi yawa abubuwan da mu muke da su ne ai abubuwan cimaka ne, noma da kiwo. Hatta man fetur ɗin da ake takama da shi, ai da ba a san asalin balbela ba sai ta ce daga Masar ta zo. Ai da dukiyar kakanninmu na ƙaro da fata da kuma noma da aka yi na gyada da dalar gyada da aka dinga yi, ba da kuɗin aka tono man fetur ɗin ba? To wannan abubuwan dai su ake magana a halal economy. Ba wani fetur a ciki, magana ce ta abubuwan da muke mu'amala da su wanda muke ci, sawa'un wanda aka sarrafa ko kuma wanda yake an yi yana nan a raw material ɗinsa. Ta ɓangare na biyu, akwai damammaki na kai kayayyaki ƙasar waje, ta yadda 'yan Najeriya za su samu damar kai kayansu kasuwar halal. Domin duk yadda ka kai ga inganta kayanka, ko da kuwa kai halal ɗin ne, ka ƙaddara saniya ka yanka, kai aka yi maka kilishi da ita, yankan limamin unguwarku ne, kuma aka busar da shi a wajen da babu ƙazanta.
Aka yi packaging ɗin shi aka tafi da shi, to wannan aka yi kasan haka. Wanda za su ci kilishi a Saudiya ko a Qatar ko a Bahrain ko a Malaysia ko a China, musulmi, to suna so su ga cewa shin da gaske wannan ɗin halalan tayyiban ne. Me zai nuna musu? Wannan logo ɗin da za a sa na halal, to sai su ci hankalinsu a kwance. In ba haka ba, idan ka shiga da shi kasuwar halal, sai ka ga sai waɗanda ba ruwansu da bushmeat da seafood da kifi da kwaɗo da komai, duka nama ne, da su ba ruwansu, dama za su ci. Amma wanda yake ethical consumer ne, babu yadda za a yi ya ci kayanka. Don haka wannan kaɗan daga cikin damammakin da wannan tsarin yake da shi, kuma akwai buƙatar musulmi su zage dantse, kada ya zama a zo garinmu a fi mu iya karatu ba rawa ba.
Allah ya saka da alkhairi. Mana dai dama ce ta buɗe ta mu ƙara lafiya, kuma mu ƙara matsawa kusa da Ubangiji, sannan kuma mu ƙara naira, mu ƙara samun dala, tattalin arzikinmu ya bunƙasa. Bari mu je zuwa ga Profesa Ahmad Bello Dogarawa. Ga abin da yake ciki, kuma na san zai iya ƙara mana ma amfanin. To amma kuma sai ga shi wasu ba sa son abun kuma suna ɓata shi. Wanda suke nan suke sauraron mu sun fahimci inda aka dosa, amma idan za ka ba su course bita na minti 5, 3 zuwa 5, kan su yi wa wani bayani wanda watakila bai ba musulmi ba ko kuma wanda bai fahimci al'amarin ba, a nuna masa illar ƙin abun da kuma alfanun abun, to ka musu bita akan yadda su ma in suka je za su isar wa wani saƙon a minti 5 na amfaninsa, musamman wannan strategy ɗin da kuma amsan da za a bayar. Shin wai ana ganin yanzu gwamnatinmu tana so ta shigar da mu cikin Islamization ne ko wani abu makamancin wannan? Farfesa, me za ka gaya mana?
Alhamdulillah, kamar yadda Professor Adam ya ce, fa'idoji da ke cikin wannan tsari suna da yawa. Ya ambata mana guda uku zuwa huɗu. To mutum zai iya ganin kuma ƙari dangane da abin da ya shafi samar da ayyukan yi, domin in ya zamanto an kyautata tsarin halal economy, to za a samar da damammaki na fitar da kayayyaki ƙasashen waje kamar da ya ce. In kuma za a fitar da kayayyaki ƙasashen waje, bukatun ƙasashen waje na da yawa. Don haka dole sai an samar da kamfanoni da wura da masana'antu wanda za a ɗauki ma'aikata da yawa. In an ɗauki ma'aikata, an samar da ayyukan yi. Duk ma'aikaci ɗaya da aka ɗauka yana da waɗanda ke rayuwa ƙarƙashinsa, daga iyalinsa ko 'yan uwa ko iyaye da dangi da ma makwabta. Sannan mutanen unguwa da za a samar da masana'antu da ma'aikatu kusa da su, su ma sun samu sana'a. Masu awara, masu fura da nono, masu sai da shinkafa da wake da sauran abubuwa za su riƙa kai ma waɗannan ma'aikatan suna siya a matsayin abincin rana, suna ci domin su yi aiki. Kaga kenan ta kowace fuska aka duba, fa'idojin suna da yawa. Kuma ko ba komai, ga abin da ya shafi samar da wato kuɗaɗen shiga ga ƙasa, wato foreign reserve kenan. Domin yawan fitar da kayayyaki, yawan samun foreign reserve ga ƙasa, tunda za a samu GDP ya ƙaru. Sannan duk waɗansu ma'aunai na tattalin arziki da ake amfani da su a auna duniya ko a auna ƙasashen duniya, ƙasa za ta samu nata ma'aunin ya sama saboda tana fitar da kayayyaki. Ai daga cikin abin da yake cutar da ƙasarmu shine mun dogara ne ga shigo da kayayyaki a koda yaushe. To in ya zama mu ma a yayin da muke shigo da wasu za mu iya fita da wasu, ai kaga wannan yafi. Misali, yanzu ana kwatanta cewa kowace rana ana samun tirela 20 zuwa 30 daga arewacin Najeriya suna ɗaukan dabbobi, musamman shanu, suna kai su kudu duk ranar duniya. To ka ɗauki wannan, maimakon a kai shanu masu rai, idan da za a samar da masana'antu, a yanka, a gyara naman, a gyara ƙashi, a gyara fata, a gyara abubuwa daban-daban, tunda yana da abin da ake kira value chain. Kowace dabba in aka yanka, abubuwan da za a cire suna da yawan gaske. A shigar da wannan a kai Lagos din, a kai Port Harcourt, mu ma mu ci a nan arewa, sannan kuma a yi packaging wani yanki a kai ƙasashen waje. Ai kaga abubuwan na da faɗi da yawan gaske. To amma tambayar ita ce, kamar yadda shi dan uwa Dr. Abdullahi ya ce, mai yasa duk lokacin da aka zo da maganan nan sai ya zamanto abokan zaman mu waɗanda ba musulmi ba sai su riƙa kyamar wannan abun? Ni a fahimta ta akwai dalilai guda uku.
Na farko dai akwai dama tsohuwar gaba wacce Alkur'ani bai ɓoye mana ita ba. Allah ya riga ya gaya mana su tunda ba su da wani tsari na halal da haram ɗin wanda suke bi kai tsaye, tunda abin da yake na halal da haram ɗin duk sun jirkita a littafinsu, game da Alkur'ani ya gaya mana sun caccanza, sun musanya, sun jirkita da sauransu. Don haka halal da haram ɗinsu je kana yi ka ne, symbolic ne, rasmiyan ne kawai, a takarda ne, amma ba aiwatar da shi suke ba. To idan ya zama musulmi sun tsayu akan sai abin da yake mai kyau, mai tsafta, mai kaza mai kaza, to su an kalubalance su. Don haka su fatansu mu ma ya zamanto mun zama kamar su ta wajen rashin damuwa da halal da haram, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa dole takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Burin su ku kafircewa umarnin Allah da dokokinsa da imani da shi kamar yadda su suka yi don ku zama abu ɗaya. Akwai wannan. Na biyu, suna ganin cewa duk wani abu wanda yake da alaka da wata kalma wacce asalinta musulunci ne, in an ce Islamic banking musulunci ne, in an ce shari'a compliant banking musulunci ne, idan an ce halal economy musulunci ne, to akwai abin da ake kira Islamophobia. Shine irin wannan tsoron da suka sama kansu da kansu na cewa duk wani abu wanda yake da alaka da musulunci to barazana ce, ƙoƙari ne na musuluntar da al'umma, ƙoƙari ne na kaza na kaza. Don me? Saboda su maimakon su kishin ganin sun samar da wani abu mai amfani ga ƙasa, tunda ba su iya ba, to gara a zama ɗaya, a taro a zama ɗaya, duk a ɓata kowa ya rasa. Saboda haka wannan Islamophobian suna ganin musulunci barazana ne, suna ganin musulunci na haɓaka, yana ɗaukaka. Duk wani abu da za a ambace shi wanda ke da alaƙa da koyarwar musulunci, to suna ganin barazana ce, kamar ƙara danne su ne, kamar ƙara nuna musulunci da bayyana shi ne. To wannan yana daga cikin abin da ke damun su. Abu na uku, akwai kishi, amma kishi na banza, kishi na banza wanda ya koma adawa. Don shi kishi in ya zama kana so ne kai ma ka kyautata kamar yadda wancan yake kyautatawa, ko kana so ka yi mai kyau kamar yadda wancan yake mai kyau, ai abu ne mai kyau, ai tanafus ne, wannan ba damuwa. Amma a wayi gari a ce kai kana ƙyashi ne, to kaga wannan kishi ya zama na banza, ya zama adawa, ya zama ƙiyayya, ya zama gaba, ya zamanto abin da yake ba abin amfani ba. To suna da wannan matsalar. Lokacin da aka fara magana Islamic banking, daga cikin bayanan da na samu daga wani daga cikin daraktocin babban bankin Najeriya na ƙasa wanda ya yi ritaya yanzu, lokacin da aka samar da framework na bankin musulunci, an samu wakilci daga wasu daga cikin waɗanda ba musulmi ba, musamman kiristoci, suka yi ƙungiya suka je CBN, suka ce don me za a samar da framework domin shari'ar musulunci ko don bankin musulunci? Su ma lalle suna son na kiristanci. Aka ce fa marhaban, amma ga wani abu, su musulmi ba sun jira CBN ne ta yi masu framework ba, a ta tsara musu komi ba. Su suka zauna suka yi tsari, ga yadda musulunci ya ce in za a yi ciniki gashi, murabaha ce, musharaka ne, mudaraba ne, salam ne, istisna ne, wane ne, duk suka yi tsarinsu. Suka ce ga ka'idoji, banda riba, banda caca, banda ainihin wato haɗari mai yawan gaske ko rashin tabbas mai yawa da sauransu. Suka kai wa babban banki, suka ce to ga yadda tsarin bankin musulunci muna so a nazarta, in an ga ya dace da dokokin Najeriya to ai mana ƙa'ida, a saman mana da ƙa'idojin da za su goya mu abin baya. Saboda haka kuma ku je ku zo da naku. In kuka zo da naku, ga yadda yake a Bible, yadda za a yi kaza, yadda za a yi kasuwanci kaza, yadda ake ciniki kaza, yadda ake ba da bashi ko ake ba da financing, ku zo mana da shi. In muka duba sai mu maku ka'idojin. Mu namu kawai mu sa ka'idojin, amma tsarin lubbin abun ku za ku zo da shi, mu namu mu sa ka'idoji, to ku zo ku yi naku. Tun da suka tafi a 2012 har yau muna 2026, shekara nawa? Shekara 14 ba su koma Central Bank ba. To amma da aka zo sukuk, watakila wasu sun lura, musamman series 7 ɗin nan da aka yi a watan May na 2025, May zuwa June na 2025, lokacin da aka yi an ba da mako guda ne akan duk wanda ke da buƙata ya je ya cike form, ya ba da kudinsa, ya saya da sauransu. A kwana 3 rak, kwana 3 rak, sai da ya zamanto an riga an wuce ka'idar da aka sa da ninki ɗaya. Amma da aka bari ya cika ka'idan kwana 7, me ya faru? Ana neman biliyan 300, amma naira nawa aka samu? Sama da naira tiriliyan 1.
Aka samu, sama da tiriliyan 2 aka samu akan ainihin wato abu naira biliyan 300 kawai, wanda hakan ya sa da yawa ba samu ba. To kun ga wannan sukuk ɗin, ai kamar yadda 'yan uwa suka faɗi, gashi duk ana ganin abubuwan nan. To haka a kasuwar kuɗin, in ka je hannun jari za ka ga yadda suke yi. A wajen inshora ta musulunci, wato takaful, za ga yadda suke. In ka je bankuna, daga ciki akwai wani babban abin nan, babban shugaban kiristocin a Najeriya, wanda wato bishop ne, ina da babban coci, ina jin a jihar Edo ne. Yana daga abin da yake tinƙaho duk lokacin da aka zo taron shekara-shekara na ɗaya daga cikin bankunan musulunci. Ina jin Professor Muhammad Alhaji Abubakar zai tuna da wannan. Yakan miƙe ya ce shi bishop ne, amma cocinsa yana da hannun jari mai yawa, yana da kuɗi mai yawa da ya sa a wannan bankin, kuma shi har yanzu bai ga inda yake samun amfani kamar wannan bankin na musulunci ba. Sannan a garuruwa da yawa, har da garinmu Zaria, mun bincika yawancin bankunan musulunci da ake da su a wurin, harkar murabaha, idan ka je kaga waɗanda ke amfana, yawanci 'yan Najeriya ne, 'yan ƙabilar Ibo da suke kasuwanci, su suka fi amfana da tsari na murabaha saboda amfaninsa. Amma duk da haka, saboda dai wannan ƙiyayya ta asali da kuma gaba da kuma ƙoƙarin da aka cusa musamman 'yan abokan zamanmu wanda ba musulmi ba, 'yan arewa, an sa musu wata irin ƙiyayya mara dalili. Duk abu mai amfani ko mai kyansa, inda da sunan musulmi ne, to ba sa son shi. A taƙaice dai yan uwa, wannan abu ne mai amfani, kuma an gaya mana, Professor Adam ya yi mana bayani akan daga cikin fa'idojin nan ga 'yan ƙasa da kuma ƙasar gaba ɗaya, da kuma matsayin ƙimar ƙasar ma a duniya gaba ɗaya zai ƙaru idan ya zamanto an yi wannan. Maganar a ƙishi saboda kawai ana tunanin wai musulunci ne, ana tunanin kaza ne, wannan ba daidai ba ne. Ba wanda zai zo ya iya musuluntar da 'yan Najeriya gaba ɗaya, ko ya ce Najeriya ta zama ƙasar musulmi gaba ɗaya. Allah ya kaddara cewa za a rayu ne tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Haka za a rayu kamar yadda Allah ya ce, walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahidatan, walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida, law la ja'ala an-nasu ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Can kuma walau sha rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu nasa hatta yakunu mu'minin. Don haka an yi aikin haji, an ce dole su ma sai sun yi nasu. An yi kaza, sun ce su ma sai an masu nasu. Duk dai gashi nan muna gani, wanda wannan ba abin da zai kawo ƙasa ci gaba ne. Wallahu alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Ma'ana dai yana da amfani a tattalin arzikinmu da haɓakanmu da ci gabanmu. Kuma dai a matsayinmu na 'yan Najeriya wanda muke musulmi, a ina ne a dokar ƙasa aka ce ba mu da 'yancin mu yi abu ko da na musulmin ne kaɗai, ko da na addini ɗin ne? Ba dokar ƙasar ba ce ta ba mu dama mu yi addini? Da haka ashe babu laifi ba ne idan section 38 ya ba mu dama mu yi addininmu. To ba laifi ba ne idan ma abun na musulmi ne da zai amfani musulmi kaɗai, sai a bar mu mu yi, kamar yadda kuma wani ma za a bar shi je ya yi. Don haka a lokacin da muke magana akan muhimmancinsa a tattalin arziki, ba za fa mu ji tsoron kuma bayanin cewa mu kuma a addininmu yana da amfani a gare mu ba, irin amfanin da ya shafe mu. Don haka ne ma ina ga zai yi kyau farfesa ya ƙara mana bayani kan muhimmancinsa a addinance, wannan janibi na addini na halal ɗin ya ƙara fitowa fili, wanda kuma zai zama ta kusa da ƙarshen bayanan mutum da lokaci na gangarowa.
Alhamdulillah, kamar yadda muka yi bayani, wato musulunci duk shari'o'i da yake shar'antawa akwai janibin madda, material aspect, da kuma spiritual aspect. Babu shakka malamai sun yi mana bayani amfanin tattalin arzikin ƙasa, samar da sana'a da sauransu. Kullum musulmi abin da ya kamata ya duba, abin da ke da muhimmanci a rayuwarsa, wanda kuma jarinsa ne na duniya kuma jarinsa ne na lahira, abin da ya shafi ɓangaren imani. Ko baka da toro, baka da sisi, ka bar duniya nan ka tsira a lahira, baka da matsala. Amma yau a ce ka mallaki duniya nan gaba ɗaya, amma ka je ka tsaya gaban Allah baka da imani, kana da matsala. So saboda haka idan ka duba janibin ruhi, na farko kai imanin cewa ga ababen nan da Allah ta'ala ya haramta su, kai imani ka haramta su. Ababen da Allah ya halatta su, kai imani ka halatta su, yana ƙarfafar imani. Akwai kuma girmama Allah subhanahu wa ta'ala a sanadiyar ƙarfafa imani.
Girmama Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ta'ala ya saukar da albarka a ƙasa. Walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Inda mutane alƙaryu sun yi imani suka yi taqawa. Mecece taqawa? Imtithalu awamirillahi wajtinabu nawahihi. Allah ya ce ayi ku yi, Allah ya ce a bari ku bari. To Allah ta'ala sai ya kawo albarkatu. Kamar da Allah ta'ala ba mu misali, yamhaqullahu riba wa yurbi as-sadaqat. Allah yana murƙushe riba, yana ɗebe albarka duk wata mu'amala da riba a ciki. Amma idan mutane suka nisanci riba, Allah zai sa albarka a rayuwarsu. To haka nan duk sauran ababen da Allah ta'ala ya haramta su, idan aka nisance su aka tsaya kan halal, dan kaɗan da za a yi sai ka ji Allah ya sa albarka a ciki. Kuma a sanadiyar albarka da za a samu, sai Allah subhanahu wataala sai ya kyautata rayuwarku, a ji daɗin rayuwa. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Idan aka yi imani aka yi aiki nagari, me aiki nagari? Ayi abin da Allah yake so, a bar abin da Allah baya so. To amma duk lokacin da ana yin abin da Allah ya haramta, to kaga ba za a ji daɗin rayuwar ba. Yau da yawa daga cikin ababe na rayuwarmu, saboda an bar dokar Allah, kuma kafin dokar Allah ma hatta dokar baturen da muka sa kanmu shi ma ba ma yi. Amma rayuwarmu ya muka samu kanmu a ciki, cikin matsaloli da damuwa iri-iri. Kuma ƙari akan wannan, daga cikin albarkatu wato na tafiyar da rayuwarmu akan tsari na halal, wato fahimtar girman wannan addini, mu'jiza na wannan addini. Kur'ani ya sauka kafin shekara 1400 da wani abu. Duk waɗanda Allah ta'ala ya tsara su a rayuwar Larabawa, rayuwar Sahara, ba civilization, ba wayewa, ba ci gaba. Suka yi aiki da ayoyin nan, kuma ayoyin sun dace da rayuwarsu, sun ji daɗi, sun ci gaba. Yau kuma idan ana karanta mana waɗannan ayoyi, ana fassara mana, sai kaga cewa sun dace da rayuwarmu da yanayinmu kamar dan mu aka saukar da su. Inda za ka san haka, hatta maƙiyan addini, maƙiyan Allah da manzon Allah, su zo su karanci tsarin musuluncin, kamar da malamai suka yi bayani, za su fahimci cewa lalle wannan tsarin akwai alfanu a ciki. Ko dai ba su imani da Alkur'anin ba, amma sun yi imani da amfaninsa. Saboda haka suke aiwatar da wannan tsari na tattalin arziki a Ingila, a Amerika, a ƙasashe da yawa. Kuma an ga amfanin wannan a zahiri, tsarin tattalin arzikin musulunci. Lokacin da aka samu economic meltdown a 2008, kamfanonin da suke mu'amala da tsarin riba da mu'amala na option da waye na shirme na ƙarya duk sun faɗi warwas. Amma wanda suka nisanci wannan tsarin sun tsira. To wannan yana nuna mana mu'jiza na wani addinin musulunci. Saboda haka, kamar da ne bayani, mu ɗauki ka'ida, sawa'un mun fahimci fa'ida ko ba mu fahimci fa'ida ba, mu yi imanin cewa tsare-tsaren da musulunci ya kawo don amfaninmu ne, don ci gaban bil'adama ne, ba ma musulmi kaɗai ba. To yanzu waɗanda suke cin moriyar mafi yawansu ba ma musulmin ba ne ko? To saboda haka ya zama muna da wannan yaƙini ga addininmu. Kuma abu na ƙarshe da zan faɗa, mu tsaya mu fahimci wannan addininmu. Hatta maganar da shi Profesa Dogarawa, jawabin da ya yi, kullum wato abokan zamanmu idan aka ce za a kawo wani tsari na musulunci, suna fitowa suna gaba da wannan, suna yaƙi da wannan. Ina ji rauninmu da jahilcinmu ya taimaka. Rauninmu da jahilcinmu ya taimaka. Saboda haka wajibi ne mu fahimci wannan addinin. Ina zan iya tuna, zan zurfe jawabi daga zancen na Sheikh Ahmad Deedat marigayi, Allah ya gafarta masa. Shi a fahimtar sai yake cewa babban maƙiyin musulunci musulmi jahili. Babban maƙiyin musulunci musulmi wanda yake jahili. To Allah ya fahimtar da mu, Allah ya ganar da mu.
To Allah ya saka da alkhairi. Ga dai bayanai mun ji. Abin da za a fara rufe bayani da shi shine dama ta zo. Yau Najeriya tana baya sosai a tattalin arziki. Allah ya ji kan Profesa Ali Mazrui. Ina yawan quoting wannan magana da ya yi a shekara ta 2009 a wani rubutu da ya yi a American Journal of Islamic Social Sciences. Yake cewa If in global terms Nigeria is at the periphery of development, then northern Nigeria is at the periphery's periphery. The global economy and the Nigerian economy has marginalized the north as a region. Kuma in an yi magana da wannan, ka san a Najeriya idan aka ce north south, a taƙaice a dunkule kana iya cewa musulmi mu ne a baya, don mu muka fi yawa a nan. Don haka a duniyance Najeriya a baya take a tattalin arziki da ci gaba da haɓaka da bunƙasa. A Najeriyance kuma arewa tana bayan baya. Wannan shine bayanin. Da haka idan ana maganan kamfanoni, kamar yadda ɗazu na ba da misali, kamfanoni mu ne muke da wurin muke fitar da abincin, muke fitar da dabbobin, muke kiwata su kashi 88 bisa ɗari muke da wurin da za a kiwata su. Amma kamfanonin da suke sarrafa abincin kashi 88 suna jiha guda ɗaya, ba a inda ake yi ba. Idan aka fito aka ce ga halal economy ga kaza, sai ka ji wuf, wata jiha daga kudancin Najeriya ta yi gudu ta je Turkiya ta fara tattaunawa da su akan yaya za a yi kaza. Kai kuma musulmi ina kake? Kai ƙasarka, jihohinka ina suke a wannan babin? Abuja ai abu ne, Abubakar ja, ko ba haka ba? Abuja a arewacin ka Najeriya ka take. Amma yanzu ba muna maganan halal economy ba, muna halal tourism ba, muna maganan halal kaza ba. Halal hotels guda nawa kake da su a jiharka? Hotel nawa ne naka? Wanda kuma mutum nawa ne suke zuwa su kwana a hotel a Abuja a kowace rana? Idan hotel guda ɗaya yana da ɗakuna guda 100 kuma yana karɓan 50,000, ko mu ce dubu ma 30 on the average, yana karɓan miliyan nawa a kowane dare idan an yi occupying ɗakunansa gaba ɗaya? Miliyan 30 za ta shiga masa a kowane dare. Ina fata an gane. Ko kuma ka ce miliyan 3 za ta shiga masa a kowane dare. In an yi kwana 10 ya samu miliyan 30, an yi shekara, in an yi wata ɗaya ya samu miliyan 90, an yi miliyan 90 sau 10 ya samu nawa? Miliyan 960 zai iya samu a shekara daga kuɗin da jiharka ta turo kwamishinanka ya zo taro a Abuja ya kwana a ciki. Jiharka ko kuma ƙungiyarka ta addini ta turo limaman ku zo su yi wa'azi a Abuja kan muhimmancin tattalin arziki, suka ɗauki kuɗin suka ba su. Kai kana maganan ayi, su kuma suna ja a jikinka already. Wa yake riƙe da tattalin arzikin? Idan ana maganan abinci, wannan restaurant da ake zuwa a ci abinci, waye mai mallakansa? Kai ne kake noma masarar, amma a jiharka za ka ga wani ya zo yana sayan masarar lokacin da take da arha sai ya kai ta kudu, a ya je shi ya sarrafa ta, ya yi biskit, ya dawo maka da shi ka saya da tsada, saboda baka da fiƙihun tattalin arziki. Ya fitar ƙasar waje. Ina magana da wani ɗan uwa, ɗan uwana ne, mana ɗan uwa ne daga Gombe, suna jihar suna aikai dabbobi a kudu. Sai nake masa magana kan cewa menene za mu yi ne, kan me yasa za mu kai dabba a raye akan hanya su yi accident rabi su mutu, akan hanya a tare ko a kashe direban, a ƙona motan, dabbobin su mutu, a faffashe, a sassara su, a sace na sacewa. Me zai sa ba za mu ɗauki process nama ba, mu shiga babin halal kaza? Ya ce mini wallahi ai baka san karatun ba ma. Nake gaya masa, nace masa yanzu fa za ka ɗau dabbobin nan ka kai su a wani irin yanayi, amma kuma ana ɗaukan su a kai su waje. Ya ce ai jira suke yi, kana isowa da su akwai waɗanda su kuma inyamurai ne, kaza ne, waɗanda ba sa kallon gabar ma bare su yi sallah, amma sai su yanka shanu, su ɗabi naman su kai Ghana, su kai kaza kaza. Nan da Ghana kai ba za ka iya kaiwa ba, su za su kai nama mai daraja. Sai nake ce masa ai mafi ƙarancin abun da zai samu, abun da za su samu idan suka kai sa guda ɗaya a yanke, ya fi abun da tun daga wanda ya yi kiwon sa ɗin daga ƙauye, daga daji, da wanda ya koro ta ya kai ta kasuwar shanu, da wanda ya ɗauko ta ya kawo ta har kaza, duk abin da aka samu put together bai kai rabin ko bai fi rabin abin da wannan zai samu a rana ɗaya in ya ɗauka ya kai ba. A karamakallahu, akwai fiƙihu cikin wannan? To halal economy ya ba mu dama, yana kira gare mu ga dama. Ina 'yan kasuwa, ina kamfanoninmu, ina masu zuwa su aje miliyan 100, miliyan 2 a shagunansu a Kurmi ko a kasuwar kaza, ba sa mu'amala da bankuna? Ga dama ta samu. Abu ne na halalan ɗayyiban, a shiga ga lada ga la'ada.
Ko ba haka ba? Ga amfani a duniya, fi duniya hasana kuma fil akhirati hasana. Zan ba da minti ɗaya ga waɗannan malamai namu don su gaya mana menene nauyin da yake kanmu a matsayinmu na 'yan ƙasa, musamman musulmi, dangane da tura wannan al'amari na halal economy. In malam ya yadda in fara da shi, menene kuma minti ɗaɗɗaya insha Allah. Kana da saƙo zuwa ga ko malamai ko 'yan kasuwa ko ma'aikatan gwamnati ko 'yan boko ko farfesoshin jami'a? Akwai guduma wadda za mu bayar wajen yunƙura wannan al'amarin da bunƙasa shi kuma da amfanuwa da shi?
To, alhamdulillah, abubuwan da ya kamata a yi su suna da yawa. Akwai nauyi na gwamnati, akwai na 'yan kasuwa, akwai na malamai, akwai na gama garin mutane. Da yake harka ce ta kuɗi, ni a shawarar na zan bayar, 'yan kasuwanmu su fahimci halin da muke ciki, su haɗa kawunansu, mu mai da kasuwanci mai zama tun na zamani, domin su suke da kuɗi. Kuma mu tuna gaba, kada ka yi kasuwanci don amfanin kanka kawai, domin hanyoyin neman lada suna da yawa. Za ka nemi lahira da aikin duniya. Ai kasuwancin nan da niyyar taimakawa al'umma, da niyyar tsamar da al'umma daga cikin ƙalubale da suke ciki. Ka yi kasuwanci kuma sai Allah ta'ala ya baka lada akan wannan. Kamar da Mu'adh yake ce, inni la ahtasibu naumati kama ahtasibu qaumati. Yace zan yi bacci in nemi lada da baccin nawa kamar yadda nake yin qiyamul layli in samu lada. To kirata ga 'yan kasuwanmu, harka ce ta kuɗi, su haɗa kawunansu, su tuna al'umma, ba kawai su business nasu ba. To Allah sa dace.
Professor.
To, a taƙaice, kamar yadda Prof ya bayyana, ɓangarorin kiraye-kirayen suna da yawa: gwamnati, a al'umma, 'yan kasuwa da sauran gama garin al'umma. Wanda zan so na ɗan ba da ƙarfi a kai a cikin minti 1 da aka bani shine waɗanda suke da alaƙa da hukumomin da suke da ruwa da tsaki a wannan al'amarin. An zo wata gaba da ana buƙatar kowanne daga cikinmu. Lokacin da aka kawo tsare-tsaren bankin Musulunci a matakai daban-daban, da banki da capital market, kasuwar shinko, da tsarin inshora ta Musulunci takaful, da tsarin fanshan Musulunci, babu irin cin kafa da mu gani ba. To amma dai haka aka samu wasu zakakurai suka dage, suka jajirce har abin ya kawo inda ake. To yanzu an zo gabar wannan halal economy. Akwai ma'aikatu da suke daga cikin waɗannan kamar Standard Organization of Nigeria, NINAS, Nigeria Export Promotion Council da sauran organization da suke da ciki. Duk wanda yake musulmi ne yana aiki a waɗannan ma'aikatun, to ya sani yana da wani nauyi na al'umma a kansa, ya yi ƙoƙari ya sauke. Allah ya samu dace, ya ba mu ikon ɗabbaƙawa.
Allah ya saka da alkhairi. Farfesa Dogarawa.
To, ni abin da zan ce shine meye abin da da Turanci ake cewa walking the talk. Lokaci ya yi, kamar yadda 'yan uwa suka faɗi, kowannenmu da ke nan ya ga wace irin gudunmuwa zai ba da. Abin da ya sa al'amarin bankin Musulunci ya yi nasara, saboda an ƙoƙarin aiwatar da shi a aikace. An yi wa'azuzzuka, an faɗakar, an yi tarurruka na sanar da jama'a abin da ya kunsa, an samu zakakurai sun tsayu, 'yan kasuwa sun ƙoƙarin kafa banki, sannan hukuma ta yi nata. Yanzu da wannan abin da aka ƙaddamar yau na strategy, gwamnati ta riga ta yi wani ɓangare mai yawa, ka iya cewa kashi 60 zuwa 70 nata. Abin da ya rage 'yan kasuwa, kamar yadda Professor Muhammad Alhaji Abubakar ya kira, sai kuma waɗanda suke hukumar da ke da alaƙa, hukumomin da ke da alaƙa da abin aiki, kamar yadda Professor Adam ya. To amma ni da kai mu ma muna da abin yi. Aƙalla mafi ƙaranci wannan lecture mu yaɗa ta, kuma duk inda muka samu dama mu gaya wa mutane yanzu fa an ƙaddamar da halal economy strategy a Nigeria, saboda haka ga abin da ya kunsa, ga abin da za a yi, ga abin da yake ciki, ga fa'idojin, kuma ga irin wanda za mu taka. Kowannen mu yayi nasa, da izinin Allah za a kai ga gaci. Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Don haka Idan kai malamin Islamiyya ne, sai ka koya wa yara, ka nuna musu akwai wani abu sunansa halal economy a matakin da za su fahimta. Idan kai farfesa ne a jami'a kake karantar da economics, sai ka nuna musu akwai halal economy. In a accounting kake, ka nuna musu shi ma akwai. In a business ne, kan lokacin da kake maganan damammaki, sai ka nuna musu shi. Idan kai professor law ne, kai ma ka nuna musu akwai doka a kai kuma ga inda zai yi amfani. Idan kai ɗan jarida ne, Allah Ta'ala ya azarta ka da damar yin bayani, jaridar ta magana kake yi, ka yi fashin baki, ka ware lokaci a cikin programs ɗin da kake ka ilmantar da jama'a, ka nemo ƙwararru ku tattauna tare da su. Idan jaridar da kake yi ta rubutu ce, ka rubuta article ka wayar da kan mutane. Duka ba wannan yake yi ba, amma shi social media influencer ne. To ga lokacin influence ɗinka a Twitter ko a Facebook ko a Lakebook ko a ina in akwai wannan. Ka ilmantar da mutane, ka yi rubutu ka takaitacce. Akwai wanda tiktokawa ne, tiktokanci suka iya, 'yan TikTok. To kuma yanzu sai ku tiktoko bayanai, ku yi bayani akan halal, halal TikTok bayani kenan. Sai ku yi bayani akan halal economy, ku fitar da 'yan podcast, 'yan takaitattun bayanai ku isar wa mutane. Akwai wanda shi kuma limami ne, kuma gobe Juma'a sai a yi huɗuba akan halal economy, a nuno bayanan ta inda duk ya dace mutane su gane. Wani ma tafiya yake yi a jirgi ya gamu da wani suke taɗi, sai ka ɗan raɓe, sai ka masa bayani akan halal economy. Ko a mota kuka haɗu, sai ka masa bayani akan halal economy. Ma'ana dai halal economy gida-gida, ya zama kamar wani abin da ake cewa hantsi leƙa gidan kowa. Mu ilmantar da mutane. Kana tare da 'yan kasuwa, kana tare da 'yan kasuwa, ka musu bayani: mutumi na, ga hanyar da neran ka za ta zama naira 10, ga hanyar da za ka bi ka bunƙasa kaza, ka samar da ayyukan yi, ka yi kaza da kaza. Sai ka bi sahun waɗanda already su suna ba da gudumawa a kai. Ba za mu manta da yin godiya ga dukkan wanda ya ba da gudumawa ta kusa ko ta nesa, a cikin gwamnati yake ko a 'yan jaridu ne ko a 'yan kasuwa ba, wajen ci gaban wannan al'amari. Cikin waɗanda suka yi waɗannan al'amari sosai suka tsaya a gaba, akwai wato abin nan Daral Halal, wanda sun yi ƙoƙari sosai wajen samar da tsarin da haɗa akwai da babu don a tabbatar ya tabbata. Sun yi gudumawa mai tsoka a wannan babin, kuma sun zo nan da takardu da za su yaɗa mana na bayani dangane da wannan al'amari. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah Ta'ala ya sa mu cikin waɗanda za a yi amfani da su wajen bunƙasa wannan al'amari na al'umma. Mu kuma dai ya ba mu damar mu ci gaba da ba da gudumawa ta ilmantarwa da wayarwa da wato faɗakarwa da kuma yin aiki a wannan babin. Abin da zan ce na ƙarshe shine na yi bayani irin na Malam Sa'adu Zungur: mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyar ku ta zan kuka gaba da nadaman mai ƙin gaskiya. Allah ya sa mu dace. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.